Ribarsa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah. Allah ya ce ku cika aikin hajji da umra domin Allah. Abinda ake buƙata aikin hajjinki ya zam cikakken aikin hajji. Wannan shine ke ba da dama ki samu hajjin mabrur wadda bayi da sakamako in ba gidan aljanna ba. Saboda haka duk kashin aiki da kike ganin kamar ba babban aiki ba ne, kar ki bari ki yi sakaci da shi. Kar ki zauna a ce hira ne kawai kike yi. Kar ki zauna a ce ba ambaton Allah kike yi ba. Wata dama ce da yawa dubun dubatan musulmai sun zo sun yi rayuwa sun koma ga Allah ba su taɓa zuwa wannan wajen ba. Ke ma kuma baki san wanne ne zuwanki na ƙarshe ba. Ki tsaya ki yi abin da ya dace makanki da zurriyarki, duniyarki da lahirarki. Ki tsaya ki yi abin da ya dace. Duk abin da za ki roƙi Allah a waɗannan wurare, insha Allahu karɓaɓɓu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To amma hakan fa zai tabbata ne ga wadda ya muhimmantar da hakan, ya ɗauki hakan a matsayin abin da zai ribata na lokacinsa da dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Saboda haka ya zama waje ne da za a zauna ana ambaton Allah, ana neman kusanci a wajen Allah, ana roƙon Allah, ana neman tabbatuwa bisa alkhairan duniya da lahira. Ba waje ne na hira ba, ba waje ne na taɗin wasu ba, ba waje ne na faɗe-faɗe wadda ba su da ma'ana ba. Waje ne da ake so a keɓanta. Dalilin da yasa aka ce a zo a haɗu kenan a wannan farfajiya. Saboda haka waje ne da ake buƙata kowa ya lazimci abin da zai amfane shi. Godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Gobe idan Allah ya kai mu za a tafi farfajiyan Arfa. Idan aka tafi Arfa za a je a gudanar da wunin Arfa. Waje ne da za a yi ta maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waje ne da za a tsaya a roƙi Allah ka'in da na'in. Waje ne da za a tsaya a yi abin da ya dace. Saboda haka kowace hajiya ta shirya, ta kintsa, ta san me ya kawo ta, ta tsara ma kanta abin da za ta yi. Kar a ce kuma sai an gama aikin haji tukunna ki ce kin tuno da wani abu da ya kamata ki yi, kuma lokaci ya riga ya wuce. Saboda haka kowa ta tsaya ta yi abin da ya dace ma kanta, kowa ta tsaya ta yi abin da ya dace duniyarta da lahirarta. Allah ya datar da mu, Allah ya muku albarka, Allah ya sa kuma muna da rabo cikin aikin hajjin, Allah ya ba mu aikin hajji mabrur, Allah ya karɓa mana duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine ribarsa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah. Allah ya ce ku cika aikin hajji da umra domin Allah. Abinda ake buƙata aikin hajjinki ya zam cikakken aikin hajji. Wannan shine ke ba da dama ki samu hajjin mabrur wadda bayi da sakamako in ba gidan aljanna ba. Saboda haka duk kashin aiki da kike ganin kamar ba babban aiki ba ne, kar ki bari ki yi sakaci da shi. Kar ki zauna a ce hira ne kawai kike yi. Kar ki zauna a ce ba ambaton Allah kike yi ba. Wata dama ce da yawa dubun dubatan musulmai sun zo sun yi rayuwa sun koma ga Allah ba su taɓa zuwa wannan wajen ba. Ke ma kuma baki san wanne ne zuwanki na ƙarshe ba. Ki tsaya ki yi abin da ya dace makanki da zurriyarki, duniyarki da lahirarki. Ki tsaya ki yi abin da ya dace. Duk abin da za ki roƙi Allah a waɗannan wurare, insha Allahu karɓaɓɓu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To amma hakan fa zai tabbata ne ga wadda ya muhimmantar da hakan, ya ɗauki hakan a matsayin abin da zai ribata na lokacinsa da dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Saboda haka ya zama waje ne da za a zauna ana ambaton Allah, ana neman kusanci a wajen Allah, ana roƙon Allah, ana neman tabbatuwa bisa alkhairan duniya da lahira. Ba waje ne na hira ba, ba waje ne na taɗin wasu ba, ba waje ne na faɗe-faɗe wadda ba su da ma'ana ba. Waje ne da ake so a keɓanta. Dalilin da yasa aka ce a zo a haɗu kenan a wannan farfajiya. Saboda haka waje ne da ake buƙata kowa ya lazimci abin da zai amfane shi.
Godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Gobe idan Allah ya kai mu, za a tafi farfajiyan Arfa. Idan aka tafi Arfa, za a je a gudanar da wunin Arfa. Waje ne da za a yi ta maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waje ne da za a tsaya a roki Allah ka'in da na'in. Waje ne da za a tsaya a yi abin da ya dace. Saboda haka kowace hajiya ta shirya, ta kintsa, ta san me ya kawo ta, ta tsara ma kanta abin da za ta yi. Kar a ce kuma sai an gama aikin haji tukunna ki ce kin tuno da wani abu da ya kamata ki yi, kuma lokaci ya riga ya wuce. Saboda haka kowa ta tsaya ta yi abin da ya dace ma kanta, kowa ta tsaya ta yi abin da ya dace duniyarta da lahirarta. Allah ya datar da mu, Allah ya muku albarka, Allah ya sa kuma muna da rabo cikin aikin hajjin, Allah ya ba mu aikin hajji mabrur, Allah ya karɓa mana duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ni'ima da ya mana na halartar wannan farfajiya na Mina domin gudanar da aikin hajji na wannan shekara. Muna.